الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya, a wannan rana ta a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 4 ga watan Safar, hijira 1448, wanda ya daidai da ranar 18 ga watan 7, 2026 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratun Nisa. Wannan ne majalisi na 51 a cikin wannan sura, shine na 433 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 44, faɗin Allah ta'ala: alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الدلالة ويريدون أن تدلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Na'am.
من الذين
Allah ta'ala ya ce: alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yashtaruna ad-dalalata wa yuriduna an tadillu as-sabil wallahu a'lamu bi'a'daikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Yana ɗauke ko ba mu wannan wanda wannan sabon bayani ne, sabon bayani ne za a fare shi daga nan, wanda wato maganar tana komawa zuwa ga abin da ya gabata a ayoyin da suka gabata, da tun daga faɗin Allah: wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a, kuma ku bauta wa Allah, kar ku haɗa shi da wani abu a wajen bauta. Wanda wannan ayar da abin da ya biyo bayanta akwai gargaɗi ga mushrikai da jan kunne ga mushrikai da suke yin shirka. Sannan kuma a bayan wannan inzari, bayan wannan gargaɗi da jan kunne ga mushrikai, anan kuma sai aka fuskantar da gargaɗin da tsoratarwar da jan kunnen zuwa ga ahlul kitabi. A can an yi jan kunne da tsoratarwa ga mushrikai, a nan kuma sai aka fuskantar da gargaɗin zuwa ga ahlul kitab, wanda tsakankanin waccan tsoratarwar da aka yi wa mushrikai da wannan da aka yi wa ahlul kitabi wasu abubuwa sun ratso. An yi bayani akan haramcin giya a lokutan sallah, sannan an yi bayani akan hukunce-hukuncen tsarki da sauran abubuwa da yake da alaka da wannan. To sai zama an samu wata munasaba na umarni da shari'a ta yi game da barin shan giya a lokutan sallah, da kuma umarni da shari'a ta yi game da tsarki, abin da shafi wanka, arwala, taimama. Domin wannan yana daga cikin shiriyar da Yahudawa ba su same ta ba. Wata shiriya ce wadda Yahudawa ba su samu ba, ba su samu irinta ba. To sai ya zama suna yi wa musulmi hasada a kanta, domin su an haramta musu irin wannan falalar, su taimama da sauransu. To sai zama suna yi wa musulmi hasada akan wannan.
Saboda sun yi sakaci game da shirya mai girma da Allah ya ɗora su a kai suka bari, ko kuma wadda ba a ma shar'anta musu ba, kamar taimama. To sai suke ta ƙoƙarin su ga sun ɓatar da musulmi ta kowace hanya daga wannan shiryar da suka samu daga Allah. Suke ta ƙoƙari su ga sun ɓatar da musulmi daga wannan falala da suka samu, saboda tsananin ƙiyayyar da suke yi da kuma hasada da suke yi da su. To sai aka buɗe bayani akan Ahlul kitabi. Allah ce: alam tara, shin baka gani ba? Shin baka gani? Wannan suna kiransa istifham littaqrir, wato tambaya ce ta tabbatarwa. Ai abu ne da yake fili, ka gani gashi na a fili. Tambaya ce ta tabbatarwa, mana Allah yake tabbatarwa subhanahu wata'ala, yake tabbatarwa wato wanda yake fuskanta da maganar cewa ai abin da ake so a yi maka bayani ɗin nan wani abu ne da yake faruwa a gabanka kana gani, wanda kike ganinsa da idanka ko kake fahimtarsa da iliminka. Domin lafazin ar-ru'ya a nan ko da ya zama ana nufin ar-ru'ya bil absar, wato gani da ido, sai zama ma'anarsa alam tanzur ilaihim, shin baka yin duba zuwa gare su ne Yahudawa? Ga suna a gabanka, abin da suke yake faruwa baka gani ne? Ko kuma ya zama ma'anarsa ar-ru'ya bi ma'anar idrak, bi ma'anar idrak bil qalb, ko idrakul qalbi, wanda take zuwa bi ma'ana idrakil qalb, gani wanda yake zuwa da ma'anar riskar abu da zuciya, wanda yake kunshe da ma'anar alwusul ila lintiha, isa zuwa ga makura. Ai alam, wato sai zama ma'anarsa alam yantahi ilmuka ilaihim, in man ɗauke shi ar-ru'ya al-qalbiyya, wa ma'anansa alam yantahi ilmuka ilaihim, shin iliminka da fahimtarka bai kai zuwa gare su ba har yanzu? In man ɗauke shi ru'ya al-basariyya, ma'anarsa alam tanzur ilaihim. Kowanne yana iya ɗauka. Kitab ɗin da aka ce shin baka gani ba, da wa ake? Wasu daga cikin malamai suka ce da manzon Allah yake, yana iya ɗaukar wannan, zanto da manzon Allah yake, shin baka gani ba ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yana kuma iya ɗaukar duk wani da ake fuskanta da khitab ɗin, da kulli man yatawajjahu al-khitab ilai, duk wani wanda maganar za a fuskance shi da wannan maganar, sai zama khitab ɗin da shi ake. Ai alam tara ayyuhal mukhatab, shin baka gani ba ya kai wanda ake magana da shi? Sai zama wannan na biyu ɗin ya fi gamewa, sai zama ya ƙunshi hadda manzon Allah, ya kuma ƙunshi hadda wani wanda ba shi ba. Kamar ana nuna masa shin bai ga abin da ake so a nuna masa, shin bai yi duba ba ila alladhina utu nasiban min alkitabi, zuwa ga wa'innan da aka ba su wani kaso na daga littafi. Utu nasiban, utu a nan fi'ilin utu a nan yana yawan maf'ul bihi guda biyu nasaba. Maf'ul bihi na farko shine wannan wawun din, wannan wawun wanda yake a matsayin na'ibu fa'il, utu wawul jama'a wannan. Maf'ul bihi na biyu shine lafazin nasiban, kenan waɗanda aka ba su wani kaso min alkitab. Wannan nasib ɗin waye ba su shi? Na an ɓoye wanda ya ba su saboda sananne ne, shine wa? Shine Allah subhanahu wataala. Waɗanda Allah ya ba su nasiban, wani kaso, Allah ne subhanahu wataala ya ba su wannan kasa. An-nasib a nan aka ce nasiban min alkitab, wani kaso daga littafi. Malamai suka ce littafin shine at-taura da injila. Akan wannan sai zamo ya ƙunshi yahudu da nasara, bayanin ya ƙunshi yahudu da nasara, sai dai ya fi ƙarfi akan Yahudawa, domin su da wanda suke tare da manzon Allah a Madina a zamanin manzon Allah, su ake ganin shige da ficensu da mu'amalolinsu da makirce-makircensu. Sai zama khitab ɗin ko magana ya fi ƙarfi akan Yahudawa, duk da su ma lafazin ahlul kitab zai ƙunshi hadda nasara. Shin baka gani ba, baka yi duba ba zuwa ga wa'annan da aka ba su wani kaso daga littafi, yashtaruna dalalata, kuma sai suke sayan bata, ai yatlubunaha shira'an, Suke neman batan da kuɗinsu domin su saya. Yana daga cikin abin da yake sananne, mai sayan abu fita yake yi nemansa. In kana son ka sayi abu, fita kake ka je kasuwa ko inda ake sayarwa. Wani abun ma sai ka dage ka baza ƙoƙarinka sannan ka saye shi. Wani abu ma sai ka yi bulaguro, wani abun sai ka je ka sai sayan waje sannan ka sayo shi. Zaka mutum zai fita ne ta nema ruwa a jallo har sai ya samu wannan abin da yake so ya saya. To sai aka nuna irin yadda suke ƙoƙarin faɗawa cikin ɓata, kamar wani ne da yake neman wani abin buƙata da kuɗinsa ruwa a jallo domin ya saya. Shi yasa aka yi amfani da kalmar ashira, yashtaruna dalala, sai suke sayan bata. Wannan ya fi zama ablagh fiye da a ce yaslukuna dalala, wanda suke kutsawa bata. To wancan na wannan da ayar ta zo da shi ya fi zama ablagu, ya fi kai makura, domin ashira yunbi'u an raghabatin wa talab, shi saya yana nuna mana kwaɗayin abun da kuma nemansa. Ita dalala ɗin kwaɗayinta suke, yadda kake kwaɗayin wani abin marmari, wani abin buƙata, haka suke kwaɗayin ɓata. Sannan kuma neman ta suke yi da kuɗinsu, kamar yadda kai ma kake neman wani abin buƙata da kuɗinka. Ka hau mota ka tafi yawon neman essence, ko ka tafi yawon neman gas, ko ka tafi yawon neman kaza, kai ta zufa, ka shiga layi saboda wani abu ne na buƙata. To kuma da kuɗin ka biya za ka yi, amma sai ka ci kwakwa, kuma ka zo a ce ba za a baka yadda kake so ba, sai dai a baka lita 2 ko na jika 2, ba za a baka na kuɗin ka ba misali. Ashe abu kana buƙatar sa, amma ba za a baka yadda kake so ba saboda wasu matsaloli da aka samu kai a ciki. To irin wannan nema da muke yi wa wa'annan abubuwa na buƙata, na buga misali da shi saboda shi ne abin buƙata a yau. Kullum a kusanto maka da abin da kake tare da shi kafi ganewa, kafi gane muhimmancin abu. To haka su ma suke neman bata da kuɗinsu su saya, sai yadda su sha wahala, su yi zufa, su sha rana, su sha iska, duk dan su samu bata, duk dan su kai zuwa ga bata. Aka ce yashtaruna dalala, suna sayan bata. To da me suke sayan bata din? Me suke bayarwa su karɓi batan? Shiriya. Shiriya ita ce kuɗin na sayan bata. A shirye suke su bayar da shiriya don su sayi bata. Wanda Allah ta'ala ce ulaika allazina ishtaraw dalalata bil huda, da su ake a suratul baqara. Ai wa'annan su ne wanda suka sayi bata da shiriya, ma'ana suka ba da shiriya a matsayin shine tamani, shine thumuni, shine kuɗi, shine thaman, shine kuɗin da za su sayi bata da shi. To wannan abin da suke so su saya da shiriya, wanda shine bata, suna son su musanya bata da shiriya. Shin wannan abin da za su saya ɗin zai amfane su? Ba zai amfane su ba. Shin za su samu riba na wannan cinikin? Ba za su samu riba ba. Shi yasa ya ce fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadi. Kasuwancin su bai yi riba ba, ko ba su kasance shiryayyu ba, don su bayar da allazi huwa adna billazi, sun baddala allazi huwa adna billazi huwa khair, sun musanya abin da yake kaskantacce da abin da yake mafi alkhairi. Sun bayar da shari'a, sun karɓi bata. A nan muke fahimtar ashe daga cikin mutane akwai waɗanda ake ba su littafi, a ba su ilimin littafi, a arzikta su da ilimi, amma kuma ilimin baya amfanin su. Akwai su, misalin su irin su Bil'amu dan Ba'ura, misalin su wa'annan Yahudawa da Allah yake mana magana a kansu. An ba su wani nasibi, wani kaso na daga littafi Attaura, Nasara an ba su Injila, wasu daga cikin musulmi an ba su Alkur'ani, amma tare da haka ba su amfana da wannan littafin ba. Sai suka sayar da shi suka karɓi bata, suka sayar da shari'a da Allah ya ba su ta Alkur'ani suka karɓi bata. A nan kuma muke fahimtar cewa ashe duk wanda iliminsa bai amfane shi ba, ya yi ilimi amma ilimin bai masa amfani ba, to yana kamantacceniya da wa'annan Yahudawa waɗanda Allah ya ba su ilimi amma ilimin bai musu amfanin komai ba, bal ma ya cutar da su.
Shi yasa Sufyan bin Uyayna rahimahullahu ta'ala yake cewa: man fasada min ulama'ina fa fihi shabahun min al-yahudi, wa man fasada min ubadina fa fihi shabahun min an-nasara. Yace duk wanda ya lalace daga cikin malamanmu, to yana da kamantacceniya da Yahudawa. Duk kuma wanda ya ɓace daga cikin masu yawan ibada, sai yawan ibada ba ilimi, shi kuma yana da kamantacceniya ne da Nasara. Nasara ga yawan ibada, wasu ma su ki ci su ki sha da sunan ibada, su ki yin aure, ce fada baya aure da sunan ibada, wani baya sa takalmi, wani bai cin nama, wai duk da sunan ibada. Ibada da aka gina akan jahilci, ruhubaniyanci ne da Allah ya ce bai wajabta musu ba. Wa ruhbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim, su suka kirkira, ba mu muka rubuta musu. Kaga da jahilci suke, bid'a suke, ibtada'uha, suke ta wahalar da kansu, amma kuma abin da suke ba ibada ba ne. To a yau ma wanda ya kasance haka, irin sufaye wanda suke takama da sufanci, suke alfahari da shi a yau, irin gulatu sufiya kin da suke haramta wa kansu duk wani jin daɗi da sunan ibada, kaga suna kamantacce na dawa da Nasara. Su kuma waɗanda suke yin ilimi, su tara ilimi, amma su ƙi yin aiki da shi, suna biyo wa son zuciya, irin wasu da yawa daga cikin Ahlus sunna. Zaka ga mutum ya yi ilimi amma ya bar shi gefe, yana bin son zuciya. A ce ka zo a haɗa kai, a yi tafiya tare, don a samu ƙarfin gwiwa, don a samu haɗin kai, a samu ƙarfi, a samu kalma ɗaya. Idan bakinmu ya zo ɗaya, ƙarfinmu ya zo ɗaya tsakankaninmu Ahlus sunna, wani maƙiyi ba zai keta mu ba, maƙiya za su riƙa shayin mu. Amma akwai wasu matakai da ake ɗauka a kanmu saboda an lura da rashin haɗin kanmu. Sai a ce an hana ma wani malami wa'azi, an rufe masallacin malamin wane, an hana ma malam wane wa'azi, ba tare da wani dalili ba kwakwara wanda ya cancanci a yi masa haka, saboda sauran 'yan uwansu Ahlus sunna za su yi farin ciki in an ce an dakatar da wani, za su yi farin ciki. A ce an rufe masallaci wani, za su yi farin ciki. In an kori wani daga ƙungiya, za su yi farin ciki. Su 'yan bid'ar sun san da haka, da bakin su ma suke faɗa cewa ai wani da muka dakatar da shi, muka hana shi wa'azi, 'yan uwan shi suka zo suna taya mu murna, suna cewa mun yi ƙoƙari, 'yan uwansu Ahlus sunna. Waɗannan malaman mu na Agadas da aka hana su wa'azi, wani ya zo yana cewa dan bid'a, shi da kanshi yake faɗa, wasu daga cikin Ahlus sunna suka zo suna ce musu ai kun yi daidai. To me zai hana su gobe su ci gaba? To sai aka ce zo a haɗa kai saboda a dunkule guri ɗaya, ko da a can baɗi ne, a kowa da ƙungiyar shi misali, kowa da markazinsa, amma a zahiri mu nuna tare muke, ta hanyar mu riƙa zuwa a wa'azi muna tare, muna wa'azi tare, muna shawarwari tare da sauransu. To sai ka ga mutum ya ƙi, saboda yana ganin in ya haɗa wannan kai ɗin, yana tsoron karo wani ɗan sai ya kuɓuce masa, ko kuma saboda wani son tasadduri, ai mu ba a gaya mana ba, ai ba a yi shawara da mu ba, ai ba a yi kaza ba. Ka zo ka gani mana, tunda an gayyace ka. In kana da wani korafi, sai ka kawo korafinka a gurin. In kana da gaskiya, sai a ce eh, da gaskiya ka gaskiya, kana da gaskiya. Amma ba ka kaurace ba da sunan kuma kai sunna, limamin masallacin Juma'a ko markazi ko kaza ko kaza. Wannan ba daidai ba ne ba. To irin waɗannan masu biyin son zuciya, irin wannan ga abin da sun san shi ne yafi zama daidai, yafi muhimmanci, shi da abin da musulunci ya ta kira zuwa gare shi, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, amma su ki yadda su ba da wannan haɗin kai din. Kaga kamantacce na suke da Yahudawa. Kada ba za fahimta, kamantacce ba ta aka yi Yahudawa ba ne, dan kar wani ya ce na ce mashi ba Yahudi. Ta an kai suna kaman koyi suke yi da su, koyi ne wannan. Kuma wa ya faɗa? Sufyan bin Uyayna: man fasada min ulama'ina fa fihi shabahun min al-yahud. Wanda yana kamantacce ne da Yahudawa. Wannan maganar karkace a ina ka gano, je ka duba al-Fatawa na Ibn Taymiyyah, juz'i na 2, shafi na 142, hadisin Sufyan bin Uyayna rahimahullahu ta'ala. Sannan muke fahimtar cewa wannan ayar tana yin shaida, ma'ana ƙarin ƙarfi ga faɗar manzon Allah sallallahu alaihi da ya ce alqur'anu hujjatul laka aw alayka. Alqur'ani ko dai ya zanto hujja gare ka, ya zama maka dalili ka shiga aljanna, ko ya zama hujja akan ka ka shiga wuta, ya zama maka yankan hujja. Domin kar ka je ka ce wa Allah ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Kar ka zo ka ce wa Allah kai baka sani ba.
Dan kar ka je ka cewa Allah baka san an aiko manzo ba. Shi yasa Allah ce li Allah ya kuna lillahi ala nasi, wato lin nasi ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul, dan kada mutane su samu wata hujja da za su gabatar wa Allah bayan wucewar manzanni. Ashe duk wanda Qur'ani ya zo masa, sunna ta zo masa, ya karance ta, ya santa, ta zane masa yankan hujja. Wannan hadisin Imam Muslim ya fitar da shi a juz'i na farko, shafi na 223, hadisin Abu Malik, hadisin Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu an. Manzo Allah ya ce al-Qur'anu hujjatun laka aw alayk. Kaga wa'annan an ba su littafin at-Taura, wa'annan an ba su littafin Injila. Maimakon ya zane musu hujja su bi littafin su shiga aljanna, sai ya zama hujja a kansu. Ce musu ma da ake Ahlul kitabi, zagin su ake, ba'a ake musu. Kamar kai ne a ce dan malam, ka ki halin malam. Kaga wannan ai ba yabo ba ne. Ce maka dan malam, duk wanda ya ce maka dan malam to bai yabe ka ba. Me yabo? Menene yabo? Malam. Wace maka eh dan malam, bai yabe ka ba wannan. Ma'ana dai baka biyo halin malam ba. Inda ka biyo halin malam, me za a ce maka? Malam. To haka su ma Ahlul kitabi da ake ce masu Ahlul kitabi, ba yaban su ake yi ba. Ya ku wanda aka ba littafi suka ki aiki da shi. Gane ko? Ba wani abun yabo ba ne, kakkai tsammanin yaban su ake da wannan kalmar. Da haka littattafan Allah da mutane suke ɗauke da su, ko dai su zane musu hujja ko su zama hujja a kansu. Alkur'ani ko ya zama maka hujja ko ya zama hujja a kanka. Allah ya sa Alkur'ani ya zane mana hujja, ba wai ya zama hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ya ce sharuna dalalata, suna sayan bata da kuɗinsu, wa yuriduna an tadillu sabil, kuma suna nufin ku ɓace daga hanya. Tare da bata da suke saya da kuɗinsu, suke zaɓen bata da kansu, suke nuna kuɗayensu akan bata. To ɓannar tasu bata tsaya a nan ba, kuma so suke yi ko ma su ciratar da ku daga shirya da kuke kai, daga tafarkin shirya da kuke kai, su kai ku zuwa ga bata. Ba su takaita ɓannar ga kansu ba, batan ga kansu kaɗai ba, so suke hatta ku da kuke kan tafarkin shari'a wanda shine addinin Musulunci, su batar da ku daga wannan hanyar. To idan ya zama wannan ita ce manufarsu, to ashe za su iya baza duk wani ƙoƙarinsu don su ga sun cimma muradinsu da kowace wasila. Domin idan aka ce abu kaza shine muradin wani, shine buƙatarsa, shine gurinsa na ƙoli, to zai yi yadda zai ga ya cimma wannan burin. Haka ne ko ba haka ba? A ce abin da yake shine gurinka na ƙarshe, saboda girman gurin a zuciyarka har Allah ma ya ba da labari. To wannan ita ce iradansu. Wanda shi yake nuna cewa ta kowace hanya sai sun yunkuri su ga sun cimma gurinsu, wanda shine mai su batar da ku daga hanyar gaskiya. Shi yasa muke samun kafirai makiya musulunci a yau da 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 yanzu suke ta ƙoƙari, suke ta yunƙuri don su ga sun batar da musulmi da kowace wasila. Wani lokacin da yaɗa shubuhohi, wani lokacin da yaɗa ƙarerayi, wani lokacin da abin nan mamaye ƙasar musulmi, wani lokacin da amfani da soja, ƙarfin soja, wani lokacin da yaƙar tunanin musulmi, wani lokacin da ƙirƙirar ƙungiyoyin ta'addanci su shigo da su cikin musulmi da sunan cewa musulmin ne suke kashe kansu, ko kuma ƙungiyoyi ne na jihadi, ko kuma su riƙa nuna wa mutane wannan shine aikin musulunci, ya haɗa ɓanna da kashe mutane, kuma su suka ƙirƙiro su. Sai a kama ɗan ta'adda, kuma a samu ma ba ma musulmi ba ne, kuma yana cikin ƙungiyar jihadi, yana Allahu Akbar. Sai an kama su irin wanda ake kama wannan, a tsare su, sai ka samu wani Kirista ne, wani Yahudi ne, wani arne ne ma bai da addini. Me ya kawo shi? In jihadi na musulunci ake, shi ba musulmi ba ne, me ya kawo shi? Shi ba wannan magana ake ba. Kirkiran su aka yi, an yi musu alkawari, an ba su ƙwaya sun sha, sun haukace, an yi musu alkawarin kuɗi masu yawa, sai mutum ya je ya faɗa. Wani an sa masa shubha, an gurɓata masa tunani, an cuce ku, an cuci iyayenku tun tasowa, ku Fulani ko ku kaza, ba a kula da ku ba, ba a bari ku yi kaza ba, a canza tunaninsu kawai a sa su su riƙa yaƙar ƴan uwansu musulmi da sunan ɗaukar fansa.
Bayan kowane mutum akwai inda Allah ya ajiye shi, kowa da yadda kakanninsa suka zaɓar masa ya rayu. Ko haka kakanninku suka zaɓar muku ku rayu a daji kuna kiwo. Bahullace ma in ka dawo gari ka yi gini ka zauna a gari, abin zagi ne a wajen 'yan uwanka Hulani. Ka lalace, ka komo gari da zama. Haka al'adansu take. Buzaye ga al'adansu, su ma mun santa. Hausawa ga al'adansu, Zabarmawa ga al'adansu. Al'adan ku ne ku zauna a daji, ba ruwanku da boko, ba ruwanku da kaza, ba wani ya hana ku ba. Amma sai aka yi amfani da wannan, aka samu wawayen cikinsu, aka nuna ai gwamnati ba ta yi da ku, ba kwa morewa gwamnatin nan, ba ku kaza, da ku tashi ku yaƙi 'yancin kanku. Shi yasa aka ziga su suke wannan ta'addanci. Duk wannan yana daga cikin hanyoyi da makiya musulunci suke bi don su yaƙi musulmi. Duk hanyar da za su yi amfani da ita, inda za su cimma burinsu, ba abin da ya dame su. Ko da su je kuma makamin nukiliya ne ya darkake ku, in dai wannan zai sa su cimma burinsu, za su aikata. Domin manufarsu so suke ku ɓace daga hanya, yuriduna an tadillu sabil. Wani zai iya cewa, to me yasa suke so mu ɓace daga hanya madaidaiciya? Menene gurinsu a ciki? Menene buƙatar su? Menene su idan mun ɓace daga musulunci? Sai a bashi amsa da cewa saboda su ɓatattu ne, kuma duk wani ɓatacce so yake kowa ya zamo ɓatacce kamar sa. Wanda shi da kawai. Ko kuma mu faɗa ta wata fuska daban cewa su waliyan shaiɗan ne, shi kuma shaiɗan shi yake fuskantar Allah da magana saboda rashin kunya. Kala yake cewa fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Ina rantse da hallakar wadda kai mini, sai na zaune musu tafarkinka madaidaici. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim, sannan zan zo musu ta gaban su da bayan su, wa an aymanihim wa an shama'ilihim, in zo musu ta daman su da hagun su. Wala tajidu aktharahum shakirin, ba za ka samu yawa yawan su masu gode maka ba. Suratul A'raf, daga aya ta 16 zuwa aya ta 17. Ka lura da abin da shedan ya ce, la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Bai ce la aqudanna ko la aqudanna ala siratika, bai ce ala ba, bai amfani da ala ba, bai amfani da fi ba, bai ce la aqudanna fi siratikal mustaqim. Ya share harful jar domin ya ƙunshi zamansa a kan hanyar da kuma zamansa a cikin hanyar. Zamansa da zai wato a kan hanyar zai zaunewa musulmi shi da ya zaune musu hanyar kar ma su shiga. A fahimta? In ka zo za ka shiga, su a kar ka shiga, ai nan ta'addanci ne, ai addinin ta'addanci, kar ka shiga. Ya zaune hanyar ya hana wanda kuma ya kutsa ya shiga, ko dama yana ciki, an haife shi a ciki, shi kuma zai zaune masa tsakiyar hanyar kar ya ci gaba da tafiya. Wanda yake ciki sai so yake daƙilar da shi, ya hana shi ci gaba da tafiya akan hanyar. Wanda bai shigo ba ya zaune masa hanyar ya hana shi shigowa. Shi yasa ya ce la'aqudanna lahum, bai ce la'aqudanna ala ko fi siratikal mustaqim. To wa'annan su kuma waliyan shedan ne, yan bautar shedan ne. Sun bar bautar Allah sun dawo bautar shedan saboda hasada. Addinin musulunci, addinin manzan ƙarshe ya bayyana ba a cikin su ba. An ba su littafi da yake kunshe da ba shi ne abin da ransu yake so ba, sai suka yi jifa da shi a bayan bayansu. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Sai suka bi shedanu, suka bi abin da shedanu suke karantawa akan mulkin Annabi Sulaiman, suka dawo suna bautar shedan. Yanzu ƙungiyoyi mafi ƙarfi a duniya da ake da su, su ne ƙungiyar bautar shedan, Illuminati da kuma waccan guda masoniya. Su ne ƙungiyoyi mafi ƙarfi ‘yan bautar shedan. In ma kana son ka zama shahararre a duniya, babban mai mulki ko wani shahararren mai kuɗi da za ka riƙa samun tallafi daga gare su, su kai ka duk mukamin da kake so, to ka shiga wannan ƙungiya tasu. In a fannin wasanni ne, in a fannin waƙa ne, in a fannin ko ma mene ne, in dai ka shiga cikinsu to za su yi diyar za su ko baka cancanta ba su kai ka inda baka kai ba. Yan bautar shaidan ne, buƙatar suka bauta wa shaidan.
Wasu su ba satanism ake ce musu, ‘yan bautar shaidan. Don haka waliyan shaidan ne, ina fata an gane, waliyan shaidan ne. To tunda ko waliyan shaidan ne, ashe za su yi duk abin da shaidan yake so, za su yi abin da shaidan yake so. Me yasa baka ce waliyan shaidan ne? Allah ne ya kira su haka, yace faqatilu awliya ash-shaytan, ku yaƙi waliyan shaidan. Ayar tana gaba, ku yaƙi waliyan shaidan. Idan sun kasance waliyan shaidan, ashe za su taimaki wa waliyinsu wanda shi da shaidan, za su so abin da yake so, za su taimaki waliyinsu shaidan akan abin da yake nufi na batar da bayan Allah. Da waɗannan dalilan shi yasa suke so su ga mun bata, yuriduna an tadillu sabil, manufarsu shi da ku bace daga tafarki. A nan muke fahimtar tsoratarwa daga wa'innan Yahudawa. Ma'ana wannan ayar Allah yana tsoratar da mu ne daga sharrin wa'innan ahlul kitabi, cewa duk yadda suka aikata mana wani abin alkhairi da muke gani a zahiri, to mu sani wannan manufar tana cikin zuciyarsu. Ba sa so mana alkhairi alal itlaq, ba sa so. Yuriduna an tadillu sabil, manufarsu, gurinsu ku bacewa tafarki. Za su iya sa kuɗinsu ma su kashe muku kuɗi don su batar da ku, su giggina masana'antu a ƙasarku, masana'antu na riba, masana'antu na caca, masana'antu na giya, don su batar da ku daga hanya. Za su zo da ƙungiyoyi na tallafi, a ce wani ONG ce an zo don a tallafa muku, amma ƙarƙashin wannan su ake batar da ku, a ɓata kan mata, a gurɓata masu tunani, a da an tauye su, an ƙi ba su ‘yanci, su dawo su kwaci, su yaƙi, su kwaci ‘yancinsu, su boƙore wa mazaje da sauransu. Yaƙi da dukiya wani makami ne ya fi nukiliya ƙarfi. Alghazu bisilah ko kuma as-silah ko abin da alghazu bid duniya ghazwan bi silahin fattak. Haka Sheikh Usaimin ya ce, yaƙi da duniya to yaƙi ne da wani makami na ƙare dangi. A yi amfani da duniya don a yaƙe ku, yaƙi makamin yana da ƙarfi, domin shi ɗan adam yana nan kamar yadda Allah ya faɗe shi, wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuna son dukiya so mai tsanani, so irin na tarawa. Suratul Fajr aya ta 20. Haka ɗan adam yake. To idan aka baza maka dukiya, aka malala muku kuɗi, kuka ji kuɗi, wanda kuma shine abin da ranka yake tsananin so, to duk wanda aka yi masa haka a ɗabi'arsa ta ɗan adantaka, wannan yana hukunta ya ɗan yi laushi ga kafiri, yana hukunta ya ɗan yi laushi ga kafirin nan da ya malala masa dukiya. Inda kafirai za su zo su baza dukiya, to wannan zai sa zuciyarku ta yi laushi, ku daina ƙin su. Wancan aƙida ta albara ɗin ku yi watsi da ita, ku dawo kuna mudahana da su. Wannan ko da dabba ce kuma haka ne. Idan ka zo ka samu kaza akan kwanta, sai kake so ka ɗauko ƙoyinta ƙarƙashinta, za ta yi ta caccakar ka, ba ta bari, tana sa fuka-fiki, tana sa baki, tana amma zo da tsaba a hannunka, ka ɗan miƙa mata haka, ta ɗan cak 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 cak, riƙe tsabar, miƙa hannu, ba za ta cije ka ba. Kana miƙa hannu za ta ɗaga maka, ka ɗauko ƙwai ka tafi abinka, ba za ta cije ka ba, saboda ka ba ta tsaba abin da take so. To in aka zo muku da ONG, J ne ko G? J, aka baza muku kuɗi da dukiya da kaza da kaza, ce ku zagi Saudiya, ba sa son ku, ai ga sanan ba sa yi muku kaza, mu muke zaka zo kana zagin Saudiya kana yaban America, kana zagin Saudiya kana yaban Isra'ila, kana zagin Saudiya kana yaban su Iran, su wane da su wane, su Faransa da suka bautar da kakanninka, kana yaban su, kana zagin irin su Saudiya da ƙasashen musulmi. An juya mutum tunani. Da haka wannan ba ƙaramin yaƙi ba ne ba. Wannan abin da suke zuwa da shi, kaga sun yarda su ba mu kuɗi don me? Don su batar da mu. Yuriduna an tadillu sabil, manufarsu su da ku ɓace daga barin hanya. Sannan a cikin ayar akwai yabo ga musulmi na kasancewarsu akan tafarkin shari'a suke.
Waɗanda nassin wannan ayar da Allah ya ce yuriduna an tadillu sabil, ya nuna ku musulmi kuna kan me? As-sabil, kuna kan hanyar kirki suke ƙoƙarin batar da ku. Domin inda ba akan hanyar kirki kuke ba, to Allah ba zai ce suna ƙoƙarin batar da ku daga hanyar kirki ba. Da ashe musulmi su ne suke kan as-sabil, su ne suke kan hanyar kirki. Sannan akwai tsoratarwa ga waɗannan Yahudawan, su ma ana tsoratar da su, ana jan kunnen su. Ko kuma mu Allah yake tsoratar da mu game da su Yahudawan da Nasara da ma wasunsu. Domin idan Allah ya tsoratar da mu daga Yahudu da Nasara waɗanda aka ba su littafi, suna da ilimi saukakke daga Allah, sun san cewa Alkur'ani gaskiya ne, manzon Allah gaskiya ne, amma ake tsoratar da mu game da sharrinsu. Domin babu aula mu ji tsoron ummiyai waɗannan da suke summun bukumun umyun. Waɗannan babu aula in har za a tsoratar da mu game da ahlul kitab, domin babu aula a tsoratar da mu daga mushrikai irin bokayen nan da 'yan tsibban nan da mushrikan nan masu bautar gumaka. Sun fi zama abin tsoro domin su summun bukumun ne. Wa'annan suna da ilimin littafi, amma duk da haka ga yadda suke ƙoƙarin su ga sun batar da mu, balantana wanda bai da ma ilimin littafin, min babu aula mu ji tsoron su. Allah ta'ala ya ce wallahu a'lamu bi a'da'ikum, Allah shine mafi sani game da maƙiyanku. Wallahu a'lamu bi a'da'ikum, Allah ya fi ku sanin maƙiyanku. Ai wallahu a'lamu bi a'da'ikum minkum, Allah ya fi ku sanin maƙiyanku. Me yasa? Domin mu wasu daga cikin maƙiyanmu sukan ɓace mana, mu kasa gane su maƙiyanmu ne, haka ne? Ko dan jahilci ko dan rashin sanin a ina suke. Dabarbarunsu na su ga sun ɓatar da mu yakan iya ɓace mana a wasu lokuta. Su zo su yaudare mu, su shirya mana gadon zare, mu kasa ganowa, su yaƙi tunaninmu ba tare da mun gano ba. Amma Allah fa yana nan, lahum bil mirsad, yana nan madakata yana jiransu. Duk wani makirci da za su kulla Allah ya sani. Duk wata adawar da suke da ita gare game da mu da ɓoyayyar da take cikin zukatansu, wa ma tukfi suduruhum akbar, da wanda suka bayyana din a fili, duka Allah ya sani. Amma mu watakila ta zahirin muke gani, ba ma fahimtar ta ɓoyen a cikin zukata. Wanda suka bayyana muke gani shi, makirce makircen su ba ma sani, amma shi Allah ya sani. Idan muka koma gare shi, muka yi riko da shi, muka bi abin da ya ce, muka yi abin da yake so, muka bar abin da ya hana, muka koma muka riƙi addininsa, muka taimaki addininsa ta hanyar jihadi, to shi zai mana maganin su. Wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Faɗin Allah wallahu a'lamu bi a'da'ikum, wannan tasliya ce ga masu imani, tahdidi ne, tsoratarwa ne ga maƙiyanmu. Domin idan ya fi mu sanin su, to wannan yana hukunta zai tsare mu daga me? Daga sharrin su idan mun jibince shi, idan mun so shi, mun ƙaunace shi, mun bi shi, mun yi masa biyayya, to zai kare mu daga sharrinsa, zai kare mu daga sharrin su, domin ya fi mu sanin su. Amma idan muka juya baya daga barinsa, muka tafi neman izza a wajen wa'insu, can muke neman girma, su taimake mu, su ba mu kariya, muka bar Allah, to Allah zai dora su a kanmu, zai bari makircin su yayi tasiri a kanmu. To da mu ba mu san in mun gane wani makircin ba za mu gane wani ba, in mun kare kanmu daga wani makircin wani ba za mu iya ba, dan ba mu ma san da shi ba. In muka bar Allah muka je neman agaji wajen wani Allah, sai Allah ya bar mu da su. An fahimta? A nan muke fahimtar tabbatuwar ilimi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lamu bi a'da'ikum. Allah subhanahu wa ta'ala mai ilimi ne, yana da sifa ta ilimi. Ilimin Allah kuma kammalalle ne. Ayar tana nuna kamalu ilmin Allah, kamalar ilimin Allah, saboda sifar ta zo da siga ta tafdili, siga ta ismu tafdil, a'lamu bi a'da'ikum. Shine mafi sani, yafi wanda yafi kowa sani. Ko da kun san wani abu daga makiyan, to Allah ya fi ku sani. Sannan a ciki akwai tasliya mai ƙarfi da kuma ƙarfafa gwiwar himma da ƙwazo na musulmi, na masu imani, saboda Allah ya fi su sanin maƙiyansu. To tunda ko ya fi su sanin su, in suka jibinci Allah, suka yi riko da addinin Allah, to Allah zai taimake su, a kansu, Allah zai jibinci al'amuransu, Allah zai ba su nasara a kansu. Sannan akwai tsoratarwa ga mushrikai da ya ce wallahu alamu bi a'da'ikum. Akwai tsoratarwa ga mushrikai domin a kaddara, walillahi almasalul a'la, mahaifinka ya ce wa maƙiyanka, ana a'lamu bika wa bi adawatika, ni fa na sani, wato na fi kowa sanin ka kuma na fi kowa sanin adawarka ga ɗana. Zai yi taka tsantsan ko ba zai yi ba? Wani da yake wa ɗanka barazana ko kuma yake adawa da ɗanka, yake ƙoƙarin cutar da shi, sai kake ce masa ni na fi kowa sanin ka kuma na san adawar da kake da ita akan ɗana. Zai tsorata ko ba zai tsorata ba? Zai tsorata. To wannan ba baba ba ne, Allah ne gaba ɗaya, masanin gaibi da masanin abin da yake bayyane, yake gaya musu ya san duk komai game da su, shi ne mafi sani game da su. Shi duk wani abu da suke kullawa da wani kaidi da suke kullawa, Allah ya sani. Shi yasa yake cewa waɗanda suka kafurta suna kashe dukiyoyinsu don su toshe mutane daga bin hanyar Allah. To su kashe dukiyoyin, su yi ta kashewa, daga ƙarshe dukiyan ta zama abin yin nadama a kansu, sannan ƙarshe kuma su zo su yi galaba a kansu, su kashe dukiyar kuma ƙarshe a yi galaba a kansu. Wannan idan musulmi sun riƙe musuluncinsu yadda ya kamata. Wannan yake karantar da mu cewa ashe dole ga musulmi ya zanto yana da maƙi. Ba da za a yi kai musulmi ne kuma baka da maƙi, baiwa. Zuwa kai musulmi ne, ku musulmi ne kuma ba ku da maƙiya, ku ce kuna zaman lafiya da kowa a duniya, babu ƙiyayya, ba wanda yake ƙin ku, baiwa. Sai dai ku ku lalace ku ji ba ku ƙin kafirai, amma su ƙiyayyar tana nan, ba da za su daina ta sai da ku koma addininsu. Waɗan shi ne gurinsu, waddu law takfuruna kama kafaru, haka suke guri, sai da kuka koma addininsu. Allah ya ce Yahudu da Nasara ba za su yadda da kai ba har sai ka bi addininsu. Kowane musulmi to duk wato ko wato duk inda musulmi suke, to idan akwai wanda ba musulmi ba ne ba, shi wanda baya kan milla ta musulunci, to yana kiyayya ne da musulmi, makiyin musulmi ne. Ko guda kada ka cire. In dai kai musulmi ne, to sai ga wani shi ba musulmi ba ne, to makiyinka ne, ko ka gane ko baka gane ba, ko ya bayyana ko bai bayyana ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, makiyinka ne. In dai shi ba musulmi ba ne, duk yadda ya fito a zahiri ya nuna maka soyayya, yana maka dariya, wanda irin dariyan zaki ne. Idza ra'aita niyaban laythi bariz abanna barizatan fala tazunnanna anna laysa mubtasim. Idan kaga haƙoran zaki a waje ya yaƙe baki yana dariya, kar ka yi tsammanin murmushi yake yi. Idan kaga zaki ya yaƙe haƙori, dariya yake? Ba dariya ba ce. Abin ya yi kama da dariya, amma mene ne? Cizon ka zai yi. To haka dariyar kafiri take, yana maka dariya, yana nuna maka soyayya, amma akwai wani buƙata da yake da ita a wajenka, yana cin mata to zai cutar da kai ne. Wa kafa billahi waliya, Allah ya isa ya zanto waliyi, majibinci ga al'amuranku. Wa kafa billahi nasira, Allah kuma ya isa ya zama mai taimako, ai mudafi'an wa nasiran. Allah ya isa ya zama mai bayar da kariya ga bayansa muminai, mai taimako ga bayansa muminai. Lafazin waliyan mansub ne ala annaha tamyiz, tamyiz ne muhawwalun anil fa'ili, da aka jirkice shi daga fa'ili, domin alkafi shi ne wilayatullah wa nusratuhu. Haka tamyiz ne muhawwalun anil fa'il. Wannan ba'un din da aka ce billahi, wa kafa billahi waliya, suka ce ba'un din za'ida ce. Asalin shi ne wa kafa Allahu waliya wa kafa Allahu nasira. Amma ana ƙara ba'un din domin ya zama taukidi, ƙarfafawa ga magana. Jimlar a cikinta akwai kwaɗaitarwa, akwai tsoratarwa. Kwaɗaitarwar da take ciki shi ne Allah ya fi muminai sani game da maƙiyansu, wa kafa billahi hasiba, kuma Allah ya isa ya isar musu. Tsoratarwar, Allah subhanahu wataala ya fi kafiran sanin halinsu, su kafiran Allah ya fi su sanin halinsu da tunaninsu da abin da suke kullawa.
Da haka zai kulla musu kaidi fiye da yadda su suke kullawa bayansa masu imani. Sai zama akwai tahdidi, akwai tsoratarwa, sannan kuma akwai taimakawa ga masu imani. Muminai Allah yana ƙarfafa musu zuciya da wannan ayar, yana nuna cewa zai isar musu daga maƙiyansu, kawai da ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, lalle Allah yana bayar da kariya ga masu imani. Kuma tahdidi ne ga su kafirai, kamar ana nuna cewa duk wani kaidi da za su kulla, to wannan kaidin za a mayar musu da kayansu, su zai cutar ba musulman ba, kuma zai taimaki waliyansa. Yasa ce kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira. Sai zama daga cikin sunayen Allah akwai alwaliyu saboda wannan ayar, da kuma ayar da ta zo a cikin suratul Shura, am ittakhazu min dunihi awliya'a fallahu huwal waliyyu, ko kuma sun riki wasu ababen bauta kuma bayan Allah ne, to Allah shine alwaliyu. Alwaliyu suna ne daga cikin sunayen Allah, kuma yana ɗauke da sifa ta wulaya. Wulaya akwai amma, akwai khassa, wadda take nufin kulawa da taimako da nuna ƙauna da soyayya ga bayansa masu imani, da kuma kulawa da halittunsa gaba ɗaya. Haka Allah kuma ya ce wallahu abna wa huwa alwaliyul hamid. Allah shine alwaliyu alhamid, suratul Shura aya ta 28. Sannan daga cikin sunayen Allah akwai an-nasir. An-nasir sunan Allah ne, duk da nan ya zo a matsayin sifa nasira, amma akwai sunan Allah an-nasir, akwai yadda ya zo haka an-nasir, ni'mal maula wa ni'man nasir, suratul Anfal aya ta 40. An-nasir suna ne daga cikin sunayen Allah, ma'ana mai taimako, mai taimakon bayansa ya ba su kariya. A cikin wannan akwai yabo ga Allah cewa mai isarwa bayansa ne, isarwa cikakka a wajen wulaya da kuma annusra. To kafa billahi waliyya wa kafa billahi nasira. A taƙaice Allah ya ce alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, shin baka yi duba ba zuwa ga wa'annan da aka ba su wani kaso daga littafi, yashtaruna dalalata, kuma suke sayan bata, wa yuriduna an tadillu sabil, kuma suke nufin ku bacewa tafarki. Wallahu a'lamu bi a'daikum, kuma Allah shine mafi sani game da makiyanku. Wa kafa billahi waliyan, Allah ya isa ya zama majibinci, wa kafa billahi nasira, kuma Allah ya isa ya zama mai taimako. Sannan ya ce min alladhina hadu
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا، ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع ورائنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين، ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Allah ta'ala ya ce min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna sami'na wa asayna wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fi ad-din ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. Allah ya ce min alladhina hadu, wannan min din tab'idiyya ce, min ce littab'id. Alladhina hadu ay raja'u, waɗanda suka koma, wanda su ne wa Yahudawa. Raja'u an ibadatil ijli, sun komo daga bautar maraƙi da suka fare ta bayan tafiyar Annabi Musa miƙatin Ubangijinsa. Suka ƙera ɗan maraƙi ta hanyar Samiri, suka ƙera ɗan maraƙi suke bauta masa. To daga baya da suka gane kuskurensu sai suka dawo suka tuba. To sai ake kiransu allazina hadu, waɗanda suka dawo suka tuba. Shi yasa a suratul Araf aya ta 156 suka ce inna hudna ilaika, mu mun koma zuwa gare ka. Inna hudna ilaika, mu mun koma zuwa gare ka muna masu tuba. Suka ce daga nan suka samo sunan Yahudawa, allazina hadu ay raja'na ilaika. Wasu kuma suka ce nisba ce zuwa ga kakansu Yahuda, Yahuza shine babban ɗan Annabi Yaqub, sunansa Yahuza. Da aka larabtar da kalmar sai aka ce musu Yahudu, aka cire zalun ɗin aka mayar da shi dalu. Yahudu daga Yahuzu ne, Yahuz Yahuza da zalun, sai aka mai da shi da dalun. To kuma menene Allah yake ba mu labari cewa daga wa'annan dai Yahudawan, bayan sun dawo, in wanda suka dawo ne, sai aka samu wasu daga cikinsu kuma sun sake lalacewa. Ina fata fahimta. Yuharrifuna al-kalima, suna musanya kalima. Wannan jumla baya inganta ta zama mubtada, domin shi fi'ili ba a tashar jumla da shi, domin min alladhina hadu shibhu jumla ne, ba shine farkon jumlar ba kenan, ba shine mubtada ba, shi muta'alliq ne. Da inda kaga shibhu jumla ko yaushe muta'alliq ne kenan. Yuharrifuna al-kalima shine farkon jumlar. An fahimta? To ita kuma tunda ta fara da fi'ili ne, to bai wa a ce mata mubtada, domin fi'ili ba a fara magana da shi. To sai ta zama sifa ce li mawsufin mahzuf, sifa ce ta wani abun sifatawa da aka share, wanda abin da aka share din shine zai zama mubtada. Za a kaddara shi da min alladhina hadu qaumun yuharrifuna al-kalima amma wadi'i, daga waɗanda suka zamo Yahudawa ne su, akwai wa'insu mutane, to shine mubtada din. Akwai wa'insu mutane yuharrifuna al-kalima amma wadi'i, wanda suke musanya kalima daga bagiransa. Wasu daga cikin malaman nahawu suka ce a'a, ita min ɗin nan tunda tabi'idiyya ce, to za mu ɗauke ta a matsayin isim, duk da harafi ne, amma tunda ta zo a matsayin tabi'idiyya, to za mu ɗauke ta a matsayin isim, sai mai li'irabin ta a matsayin mubtada. Saboda yadda za mu kaddara maganar in mun ɗauke ta min tabi'idiyya shine ai ba'du alladhina hadu yuharrifuna al-kalima amma wadi'i, saboda min ɗin nan mun mai da ita ba'du, ba'du alladhina hadu yuharrifuna al-kalima min mawadi'ihi, wani sashi na waɗanda suka zanto Yahudawa suna musanya kalima daga bagiransa. Akan wannan sai ya zama min ɗin nan ta zo da sura ta harafi amma isim ne, to sai ta zanto ita ce mubtada. Jumlar yuharrifuna sai ya zama shi ne khabar ɗin, ba a buƙatar sai an kaddara wani abu. Wannan kuma akwai ire-irenta a Qur'ani da yawa, irin faɗin Allah ta'ala wa min ahli al-madinati maradu ala nifaqi, wa min ahli al-madinati maradu ala nifaqi. Sai ka ce wa min ahli al-madinati qaumun maradu ala nifaqi, in ka ɗauki wancan na farkon kenan. An gane ko? Ko kuma ka ce wa min ba'di ahli al-madinati maradu ala nifaqi, in ka ɗauki na biyu. Kowanne daga cikin maganganun guda biyu hujja ne. Amma waɗanda suka ce inna ɗin in ɗin nan, abin nan min ɗin nan tabi'idiyya ce, da haka ba ɗauke ta a matsayin isim, abin da zai rinjayar da maganar su ta zama ita ce mafi rinjayi, saboda ba a buƙatar ƙaddar wani abu. Mun faɗa a baya, idan maganganu guda biyu suka zagaya tsakanin juna, wannan sai an ƙaddara sannan ta miƙe, wannan kuma tana iya miƙewa ko da ba a ƙaddara komai ba. Wacce za mu ɗauka? Wadda take miƙewa ba tare da an ƙaddara komai ba. Wanda shi zai rinjaye da maganar malaman na biyu. Ita kuma magana ta biyun, waccan ta farkon kenan, abinda zai sa ta yi ƙarfi, cewa da aka yi min ɗin nan wanda harafi ne a ce ya juya ya koma isim. Idan mun mayar da min wanda harafi ne ya zamo isim, to an cire shi daga mawdu'insa na asali wanda aka sani a Larabci, sai zama mun yi wani abu da ake kira majazi ta hanyar kaddara suna a marmakon harafi, sai zama mun kaddara isim. To amma dai duk da haka shi zai fi zama mafi rinjaye, domin wannan za mu kira shi ijazan bil hazfi. An gane, mun yi majaz amma sunansa ijaz bil hazfi. Wannan akwai shi a Qur'ani, babu matsala, domin shi al ijaz iri biyu ne: akwai ijazun bil hazfi, akwai ijazun bil qasri. Jumla yar kankanuwa amma tana kunshe da ma'anoni mai yawa, ana kiransa ijazun bil qasri. Jumlar kuma da aka share wata kalmar da sai an kaddara ta, shi kuma ana kiranta ijazun bil hazfi. Da haka sai malamai suka firin jayar da na biyun cewa za mu mayar da min ɗin nan ta zama isim, domin shi ne wanda ba za a kaddara komai ba. Sai mu ce min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima, min alladhina hadu ay ba'd alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, Suna musanya kalima daga bagiranta, ay yusrifunahu, suna karkatar da magana. At-tahrif shine at-tasrif. Daga nan ake cewa harafa dabbata an jihati sayriha, ya karkatar da dabba daga mafuskantar tafiyarta, daga sashen tafiyarta, ai sarafaha. Idan dabba ko mota tana tafiya nan, sai kai kwana kai nan, sai a ce sarafaha. An gane ko? A ce harafaha ko harrafaha, ce harrafaha, ya karkatar da ita, mana ya yi kwana da ita. Kira yuharrifuna al-kalima, suna sarrafa kalma su canza ta daga bagiranta. Lafazul kalim, yuharrifuna al-kalima, ismu jam'in ne guda ɗayansa, da Larabci ana ce masa kalimatun. Kalimatun, kalma guda ɗaya, jam'insa shine alkalimu, kuma da Ibn Malik ya faɗa a cikin Alfiya: kalamuna lafzun mufidun kastaqim, wasmun wa fi'lun summa harfun, summa harfun alkalim, wahiduhu kalimatun wal qawlu am, wa kilmatun biha kalamun qad yu'am. A gari kalamuna lafzun mufidun kastaqim, maganar mu to lafazi ne mai bai da fa'ida, kamar ce istaqim, ana tashi sau fi'ili da fa'ili. Ya ce wasmun, akwai kuma ism, wa fi'ilun, akwai fi'ili, summa harfun, daga nan sai harafi, alkalim. Wannan kalim jam'i ne na alkalimatu. Mun fahimta? To abin da ake nufi da alkalim anan, ma anzalahu Allah ta'ala ala rusulihi min alwahyi, abinda Allah ya saukar wa manzanninsa na wahayi, shi ake nufi da alkalim anan. Kenan da Allah ya ce yuharrifuna al-kalima amma wadi'ihi, ay yusrifunahu amma arada Allah bihi, suna karkatar da magana daga abin da Allah yake nufi da ita. Domin abin da Allah yake nufi da maganansa shine kaza, to sai suka canza, suka bashi wata ma'ana daban wadda ba wannan ba. Kenan sun canza maganar Allah daga abin da yake nufi da ita. Malaman ilimi suka ce tahrifi iri biyu ne: akwai tahrifun lafzi wa tahrifun ma'anawi. Tahrif lafzi na lafazi, akwai tahrif ma'anawi, lafazin yana nan amma ma'anar a canza ma'anar. Wani lokacin kowanne yakan kaɗaita ya ci gashin kansa, wani lokacin kuma duka biyun akan haɗe su a yi su a tare, sukan haɗu sukan rabu. Sau da shi a tahrifin lafzi wani lokacin yakan zo sai ya canza ma'ana, wani lokacin kuma yakan zo ba tare da ya canza ma'ana ba. An gane ko? Ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, babu tahrifi. Amma ka ce alhamdulillahi rabbal alamin, an samu mai tahrif lafzi, ka canza wasali daga ƙasa ya koma sama, ma'ana ta canza? Ma'ana ta canza? Ba ta canza ba. Ma'ana ba ta canza ba, amma an samu tahrif lafzi. Ashe yakan iya zuwa ba tare da ma'ana ta canza ba. To wa'annan kashe-kashen da kuma ƙoƙarin ba da misali akan a ina ne, yaya ne suke yi su yi tahrif lafzi wanda suka yi shi ba tare da ma'ana ta canza ba, ko kuma su yi tahrif ma'anawi, ba a canza lafazin ba amma an canza ma'anar, ko a haɗa duka biyun. Duk Yahudawa sun yi wannan, ko in ce mutane suna yin wannan. To za mu zo da misalai insha Allah a darasi mai zuwa na yadda hakan ya faru, abubuwa da suka yi ta yi na caccanza kalima daga bagiranta, wani lokacin su yi tahrif lafzi, wani lokacin su yi tahrif ma'ana, wani lokacin su haɗa duka, da kuma wasu daga cikin mutane da suke yin wannan wanda suke ya zanto hakan koyi ne da Yahudawa. Wannan insha Allah sai a darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلي اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.